Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna farin cikin kasancewa tare da ku a sabon littafinmu mai suna Adandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wadda Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Rana ta faɗi dab da magariba, dogayen motoci ne ƙerin G5 har guda bakwai ne suka shigo jihar Maiduguri daga ƙasar Daura ɗauke da fasinjoji 350, manya da yara, mata da maza, tafiya yankin azaba. Hakika matafiyan cikin motan nan a gajiye suke, kallo ɗaya za ka iya musu ka fahimci hakan. A layi suke firfitowa daga cikin motocin, yayin da duk wanda ya fito sai ya yi miƙa ya yi hamma saboda yinin da suka yi cur a hanya suna tafiya. Kaltum 'yar kimanin shekaru 15 ne, tana ɗaya daga cikin matafiyan cikin motan nan. A galabaice take a sanadiyar amaye-amayen da ta dinga yi a cikin mota. Baya ga matsetan da aka yi a lungu, ƙafafuwanta sun kumbura suntum kamar mace mai ciki watan haihuwa. A tsaye take a gefe tana jiran kakarta ta fito daga bayan bishiyan da ta kewaya don rage mararta da ya cika da fitsari, ita ma ta ba ta butan ta kewaya. Sai ta ji muryan wasu samari guda biyu a bayanta suna magana, dogo da gajere. Dogon saurayin ne ya tambayi gajeren cewa, waɗannan fa daga ina suke kuma ina za su je riƙi-riƙi da kaya kamar masu gudun hijira? Gajeren ya bashi amsa da cewa, 'yan gudun hijira ne, ba ma kamar 'yan gudun hijira ba. Daga nan ma gaba za su ƙara har zuwa Sudan za su tafi a mota, daga Sudan kuma su haura ruwa su shiga Saudiyya. Haka kawai mutanenmu suke wahalar da kansu saboda kwaɗayi. Yanzu waɗannan da ka gansu wahala ce za ta kashe rabinsu a hanya. Kaltum ta waiwayo da sauri ta dube su, hankalinta ya ƙara tashi yayin da suka yi ido huɗu da kyakkyawan fuskarta wacce ta ba su matuƙar sha'awar dubanta babu ƙaƙƙautawa. Dogon ya sake tambayar abokinsa gajeren cewa, kai, kalli wata kyakkyawan yarinya, ba dai ita ma Saudiyyan za ta je ba? Gajeren ya ba shi amsa da cewa, Sudan za su je mana, baka ganta cikinsu ba ne ita ma? A banza za a wargaza mata rayuwarta, duk kyakkyawan halittar nan nata. A wulaƙance za ka gansa a Sudan ko a Makka, idan sun samu masu haye kenan. Rashin tawakkali ne kawai irin namu na 'yan Najeriya, ba za su iya haƙuri da talaucinsu ba sai sun je kwaɗayi wani wuri. Kaltum ta sunkuyar da kanta ƙasa yayin da hawaye ya fara bulbulowa daga idanuwanta. Tana tausayin kanta, tana tausayin rayuwarta. Ganin hawayen da take yi ne samari biyun suka ƙaraso wajen da take tsaye. Suka yi mata sallama sannan suka fara tambayar ta sunanta, daga inda ta fito da kuma inda ta nufa. Babu amsa sai kuka kawai take yi. Da suka ga alamar ba ta da niyyar magana sai suka fara ba ta shawara. Gajeren cikin ne ya fara ce mata, ni dai a matsayina na musulmi ɗan uwanki, shawarar da zan iya baki shine kada ki sake ki tari wannan tafiyar shiga Makka ta Sudan a matsayinki na yarinya budurwa.
Gara ki zauna a ƙasarku gaban 'yan uwanki, ko da a ce kuwa ba ki da iyaye ne, saboda bala'in da ke tattare da irin wannan harkar. Muryar kakarta Gwaggo Fatu ta jiyo a bayanta ta ƙwala kiran sunanta gami da jan dogon salati har da ihu da ɗora hannu a ka. Ta ce, na shiga uku, Kaltum, me zan gani? Me nake jiyowa ana faɗa miki ne? Ina kika samo waɗannan 'yan iskan da har suke so su baki shawarar ki bijirewa wannan tafiya? Kankace kwabo Kaltum ta fara rawar jiki saboda tsoro da firgici gami da gigicewa duk suka far mata a lokaci guda. Ta fara bayani cikin rawar murya. Gwaggo, wallahi ban san su ba, wucewa suka zo su yi suka ganna a tsaye, ba zuga ni suke yi ba. Gwaggo Fatu ta cije baki ta dunƙule hannunta ta ɗuma mata dundu a baya, gami da wurga mata butar da ke hannunta a ƙafarta. Kaltum ta yi tsalle ta ruga da gudu gefe ta tsuguna tana kuka. Hankalin samarin ya tashi suka fara yi wa Gwaggo Fatu bayanin cewa ba laifin Kaltum ba ne, su ma ba da niyyar zuga ta suka zo ba. Wucewa kawai suka zo yi suka ganta a tsaye. Gwaggo Fatu ta koma kansu ta rufe su da faɗa, tana musu korar kare, wai su tafi su bata guri kafin ta fasa musu kai. Magana ɗaya suka faɗa mata wacce ta kashe mata jiki, suka ce da ita, ke tsohuwa, ki ji tsoron Allah, kin san za ki mutu, Allah zai tambaye ki dalilin da ya sa kika wahalar da yarinyar nan, gashi nan za ki kai ta Maka, ki jefa ta a wata matsananciyar rayuwa, kin rabo ta da iyayenta, kuma idan kika yi wasa sai mun je mun haɗa ki da hukumar da take da alhakin ƙwatar wa yara haƙƙinsu, daman suna neman irinku masu wahalar da yara musamman ma 'ya'ya mata. Kina ganin yarinyar nan ko bata faɗa ba, kowa ya san bata son tafiyar nan, dole aka yi mata saboda kukan da muka ga take yi. Magana ce kawai ba za ta iya yi ba saboda tsoro, gashi a gabanmu ma mun ga irin dukan da kike yi mata da zagi. Tsohuwa ta gaggauta barin wajen da sauri gami da fisgar hannun Kaltum suka kutsa cikin jama'arsu, ma'ana 'yan tawagarsu ta tafiya, domin ta tsorata da abin da samarin suka faɗa mata. Haƙiƙa sun yi gaskiya, Kaltum ba ta son tafiyar nan, tilasta mata aka yi. A wannan wajen su Kaltum suka yi alola suka yi sallolin da ake bin su, azahar, la'asar, magariba da isha'i. Kowa ya buɗe jakarsa ya ɗauko guzurinsa yana ci, wasu biredi da miya ne, wasu suka jiƙa garin kwaki da sukari da gyaɗa, wasu kuma fura ce wacce aka murtsike ta da nono aka shanya ta bushe suka jiƙa da ruwa suka zuba sukari suke faman sha. Misalin ƙarfe 8 na dare suka sake ɗuruwa a cikin motocinsu suka ci gaba da tafiya. Kai tsaye garin Gamboru Ngala ne suka nufa. Ba su isa ba sai da tsakar dare, a nan suka yada zango. Garin Gamboru Ngala ne, amma akwai wasu yare daban-daban a wurin. A bayan gari akwai wasu tsofaffin gidajen ƙasa, a nan ake sauke su, daman an yi su ne domin sauke matafiya irinsu. Kuma daga nan garin motocin da suka kawo su suka juya. Za a sake musu motocin da za su ci gaba da tafiya da su ne a wurin. A Gamborin Galan aka wagarar da su, ɗakunan mata daban na maza daban, amma ɗaki ɗaya ana zuba mutane fiye da 15. Kar ku ɗauka ɗaki ne mai gado da leda da labule, a'a, babu ko ɗaya a ciki. Cirarun tabarmi ne na kaba, kowannensu sai ya yi matashi da ƙullin kayansa ko jakar kayansa. Tafiya ta yi tafiya sai da suka shafe sati 2 cur a Gamboru Ngala. Jagorannin tafiyan nasu, wato dillalai agent, suna ta yi musu ƙarairayi kala-kala, su ce yau za a tafi, gobe za a tafi. Wasu da yawa sun kusa cinye guzurinsu, don haka suka fara sayan abinci da ɗan kuɗaɗen da suka ɓoye, saboda gashi ba a yi rabin tafiya ba ko Najeriya ba a bari ba, amma guzuri ya kusa ƙarewa. Mutane biyu ne suka riga mu gidan gaskiya a cikin tafiyar nan. Tsoho ɗaya da yarinya matashiya, dama tun a hanya ba su da lafiya.
A nan aka sallace su aka birne su, 'yan uwansu suna ta faman kuka. Matafiya sai mita suke yi wa to dillalan agent. Babu ranar da da yawa daga cikinsu ba su yi kuka ba saboda wahala. Daga inda suke zuwa cikin gari yana da nisa, haka suke faman tafiya kafin su je su siyo abin da za su ci ko ɗebo ruwan da za su yi wanka da wanki. Kowa kawai ta kansa yake yi, babu babba babu yaro, babu mace babu namiji, babu mai taimako ko tausayin ɗan uwansa. Akwai mata masu ciki da yawa, wasu ƙaramin ciki ne, wasu kuwa tsohon ciki ne, wasu masu goyo ne, amma dole kowace ta fita ta yi doguwar tafiya sannan ta nemo abin da za ta ci, ta ɗebo ruwan da za ta yi wanka da wanki. A ranar da suka cika sati 2 aka kawo musu ƙatuwar motar nan da aka yi ta ta musamman don ɗaukar kaya, wato tirela. A bayan motar aka ɗura su gaba ɗayansu da kayansu kamar wasu shanu. Bayan haka aka jibga musu buhunan gyaɗa da riɗi waɗanda za a sayar a Sudan har buhu 100 duk a bayan motan. A ciccunkushe suke, a tattakure kafaɗa da kafaɗa, a marmatse babu wanda zai iya miƙe ƙafarsa. Da yawan mazan kuwa ba su samu waje ba a bayan motar, sai saman motan aka loda su. Kwalta ta ƙare, don haka cikin ƙasa Sahara ake tafiya. Tafiya suke yi a mota, amma a wahala suke, tamkar da ƙafafuwarsu suke tafiya. Sun jigata, don haka rayukan kowannensu a ɓace yake. Babu abin da yake tashi a cikin motar sai kyara da baƙaƙen magana. A jima kaɗan ka ji faɗa ya tashi, ana sussurfa ashar gunduwa-gunduwa. Wannan ta ce wancan ta matse ta, sai wannan ya ce wannan ya shure shi, aikin kenan. Bayan sun yini suna tafiya suka isa Kusuri, a dawa aka sauke su, a nan ma sai da suka yi kwanaki 2, sai dai kowannensu ya shimfiɗa zaninsa ya yi filo da ƙullin kayansa. Babu famfo ko rijiya a kusa, don haka jarkokin ruwa dillalan agent suka kawo musu jarkoki guda 4 aka tattarfa ma kowannensu ya sha ya jiƙa gari, alola kuwa sai dai taimama, babu batun wanka. Daga Kusuri sai suka nufi Chadi. Ba su yi niyyar kwana a Chadin ba, amma dole suka kwana a sanadiyar ruwan da ya datse hanyar su ta wucewa. Ruwa daga cikin dutse yake bulbulowa ya datse hanyar wucewa, dole motocin suka dakata har sai da ruwan ya tsaya. Ruwa ya kafe, hanya ta buɗe, amma sai dai shirin tafiya ya wargaje, dole suka sauke kayansu daga cikin motar a sanadiyar wasunsu guzurinsu ya kusa ƙarewa, sai sun nemi kuɗi sannan a ci gaba da tafiyar. Nan fa matansu mazansu suka bazama cikin gari neman kuɗi, su ne dako, wankau, faskare da dai sauransu. Satinsu 3 a nan sannan suka kama hanya. A boda kuma ake sake duba takardunsu, wato a nan ne ake duba fasfot da biza sannan su wuce. Daga nan sai suka shiga Abbashe, nan ma a bayan gari suka yada zango cikin ruɓaɓɓun gidan katako. Tabbas ba su yi niyyar wuce kwana ɗaya ba a wannan garin, amma hakan bai yiwu ba a sanadiyar naƙudan wata mace da take yi. Yini guda ana abu ɗaya, da ƙyar aka samu ɗan da yake cikinta ya fito, ya fito da rai, amma bayan awanni ya ce gagarinku. A ƙa'idar garin duk wanda ya mutu sai an sanarwa mai gari ya rubuta takarda an nuna wa hukumar da abun ya shafa sannan za a yarda a binne gawa. Don haka hankalinsu ya tashi, ana tunanin yadda za a yi doguwar tafiya zuwa cikin gari sannan a yi ta dogon bayani kafin su yarda a binne yaron. Daga ƙarshe aka yi shawara a nannaɗe gawar jaririn a ƙunshe a tsumma, sai a samu mutum ɗaya ya zagaya dawa ya yi kamar zai yi bayan gida, sai ya yi rami ya binne gawar jaririn. Hakan kuwa aka yi, aka binne shi cikin dare. A daren kuma Allah ya yi wa mai jegon rasuwa ita ma, daman tun da ta haihu ba ta da cikakken lafiya. Nan fa hankalin kowa ya sake tashi, ‘yan uwa sai kuka suke ta faman yi suna kururuwa. Da yawa daga cikin su Kaltum su ma suka yi ta kuka, Duk da ba su santa ba, haɗuwar mota ce kawai, sai dai don tausayin rai da tausayin kansu da kansu ya sa suke kukan. Ɗakin da Kaltum take shine ɗakin da aka yi mutuwar, don haka a zaune suka kwana, tangarai ko gyangyaɗi ba su iya yi ba. Kaltum na lungu, jikinta sai tsuma yake yi, hawaye ke kwaranya a idanuwanta saboda tun da take ba ta taɓa ganin gawa ba. Sai ta ji dama a ce ita ce ta rasu kamar yadda wannan baiwar Allah ta rasu. Tana tunanin yadda rayuwarta za ta kasance mata nan gaba. Da gari ya waye, direbobin da jagorannin tafiyan wato dillalai agent suka haɗu suka tafi wajen mai gari. Ɗan gari ne ya jagorance su cikin yarensu mai suna Wadai. Ɗan rakiyar ya yi wa sarkin bayanin cewa waɗannan baƙi ne suka zo daga Najeriya za su wuce Sudan suka yada zango a wajen gari. Sai Allah ya yi wa mace ɗaya rasuwa, suna so su binne ta a nan. Sarki ya yi amanna ya ba su takarda suka je suka nuna wa masu jiran makabarta, sannan aka yarda suka birne ta bayan sun haɗa ta sun sallace ta kamar yadda ake wa kowanne musulmi. A ranar suka sake kama hanya suka ci gaba da tafiya, yini guda cur a mota har dare ba tsayawa, sai da ƙyar direban ya yarda ya tsaya a wani gari da ake kira Adire. Suka yi sallah suka ci guzurinsu, garin kwaki ne dai, sannan suka ci gaba da tafiya. A zaune suke tangaran, sai gyangyaɗi kowa yake yi a zaune. Gargada ce a dukkanin hanyar a sanadiyyar rashin kwalta. Idan mota ta daka tsalle sai ka ga mutum ya yi sama ya dawo ya zauna daɓas. Idan aka yi rashin sa'a wanda ke zaune sai ya dawo sama ɗororo. A jikin mutane matsi ya hana direwa a zauna daidai, sai dai idan motar ta sake daka tsalle, idan ka yi sa'a sai ka samu wajen zama, wani kuma ya zauna ɗerere, shi ba a zaune ba kuma ba a tsugune ba, shi ba a ƙasa ba, shi kuma ba a sama ba. Sai cikin dare suka isa Jinene, bayan sun yi sallolinsu suka haɓa garin kwaki da busasshiyar gurasa sai suka ci gaba da tafiya. Kwana ɗaya da yini guda cur suka yi a hanya suka isa wani gari da ake kira Makwar. Bayan sun huta a Makwar sai suka ci gaba da tafiya, babu abin da yake kan hanyar nan sai namun daji, zuma caɓa-caɓa, ga 'yan fashi ba su tsaya a ko'ina ba sai a dajin Majawara. Dajin Majawara daji ne wanda yake shiru tsit, ko kukan tsuntsu babu balle gidajen bil'adama. Daga nan kowa yake takawa, babu mahalukin da zai iya tsallakawa a sanadiyar tsantsan haɗarin da ke tattare da ci gaba da tafiyan. Dole ne duk motar da ta zo dajin Majawara sai ta ja ta tsaya a doka har sai motoci 70 sun cika, sannan sojoji su zo su tsallakar da su saboda mugaye ƙasurguman 'yan fashi da suke fashi a kan hanyan. Don haka sai da 'yan tawagar su Kaltum suka yi kwanaki 3 a nan suna jiran motoci 70 su cika sannan a hayar da su. A ranar da suka cika motoci 70 sannan aka shirya ci gaba da tafiya. A lokacin da za su tafi da yamma wani danƙareren maciji ya sari ɗaya daga cikin 'yan tawagar su Kaltum. Kankace kwabo mutumin ya sassankare, kumfa na zubowa daga bakinsa. Jama'a suka bi macijin da jifa, amma tuni ya sulale ya shige dawa. Ba su kashe shi ba, daga ƙarshe mutumin ya mutu a wajen. A nan aka binne shi, suka shiga motocinsu suka fara tafiya. Amma a kowace mota sai da sojoji bibbiyu suka shiga suna harba bindiga a sama har sai an wuce mugayen dazukan da ɓarayin suke. Tun da yamman da suke tafe ba a tsaya ba har sai da gari ya waye. Sannan sojojin suka sassauka daga motocin da suka rako su suka shiga motocinsu suka juyo. Sannan su kuma matafiya suka ci gaba da tafiyarsu. Tafiyar kwanaki 2 suka yi ba ƙaƙƙautawa, sannan suka shiga wani gari mai suna Kartam. Kartam Tuti babban birnin Sudan. Sun kwana ɗaya a Kartam. A wajen garin akwai ɗakunan katako da aka yi na musamman don kwanan matafiya. Da suka kwana a nan suka tashi suka ci gaba da tafiya.
Kwana guda cur suka yi a hanya sannan suka isa Kartan Bahari, sai suka nufi Bur Sudan. Nan ne inda ruwan da ya haɗa Sudan da Maka, ruwa ne ya haɗe da ruwan Maliya. Daga Bursudan kuma tafiyar mota ta ƙare, don haka masu mota suka sauke su da jibgin kayansu suka juya. Ɗaki ne na guntayen katakai joni-joni, rufin ɗakin ma duk a huhuje yake, katakwaye ne, baya ga katakon nan babu ko ƙwayar siminti da aka daɓe ƙasa da shi. Ƙasa ce turmus a tsakiyar ɗakunan, sai wanda ya ci sa'a ne zai tarar da kwalaye a shimfiɗar ɗakin. Ga duhu a sanadiyyar rashin fitilla. Gashi tsakar dare suka iso, don haka babu wata wata kwanciya kowa yake son yayi. Aka ware ɗakunan mata daban na maza daban, amma a kowane ɗaki mutane 20 ne zuwa 25. Duk da haka wasu a zube suke a tsakar gidan, wasu mazan kuma a zube a ƙofar gida. Su dai fatansu su kwantar da haƙarƙarinsu a sanadiyar ƙagewan da bayansu ya yi, saboda kwana da yini da suka yi a zaune a mota a tattakure. Misalin ƙarfe 1 na dare suka isa Bursudan, a gajiye suke, don haka idanuwansu a rufe suke, burin kowannensu ya samu inda zai yada haƙarƙarinsa. A guje suke rububin hayewa kan wasu tudu da suka iske a cikin ɗakunan katakan, cikin rashin sani ba su san kaburbura ne a wurin ba. Waɗanda suka yi sa'a suka haye kan kaburburan suka kwanta, yayin da waɗanda ba su samu hawa ba suka bi layi suka ɗaɗɗora kansu a kan kaburburan. Kaltum da kakarta sun yi sa'an samun ɗaki, a cikin ɗakin ma Kaltum ta yi sa'ar samun hayewa kan tudun da ke tsakiyar ɗakin. Ɗan tudun mai ɗan tsawo ne da faɗi daidai kwanciyar mutum ɗaya, don haka da ta shimfiɗa zaninta, haka ta yi filo da ɗan ƙaramin buhun bakonta da ke ɗauke da kayanta a ciki, sai ta yada kai za ta kwanta. Kakarta ce ta daka mata tsawa da cewa, "Kaltum, kina da hankali kuwa? Ina ƙasa cikin ƙasa turmus, ke kin samu mulmulelen tudu kika kwanta har da shimfiɗa zani kika yi filo da jakar kayanki, ni kuwa gashi babu ko ɗaya, to ki sauko ƙasa cikin ƙasar ki kwanta, ni zan haye tudun." Kaltum na karkarwan jiki don tsoro ta sauko da sauri, Gwaggo Fatu ta haye tudun har da juya baya ta yi kwanciyarta. Kaltum ta miƙe a ƙasa cikin yashi ta kwanta, burinta ta kwanta, haƙarƙarinta ya huta gajiya. Nan ma manyan mata suka dinga yi mata carkin masifa, wai sai ta matsa lungu ta babbake musu fili. Bata tanka wa kowa ba, ta takure a lungu ta shiru abinta. Bayan da kowa ya gama cuku-cukun kwanciya, sai kowa ya yi shiru ya rufe ido, kafin ƙiftawar ido barci mai daɗi ya kwashe su. Kankace kwabo minshari ne iri-iri ke tashi tun daga ƙofar gida zuwa tsakar gida har cikin ɗakuna, kai ka ce busa sarewa ake yi ko kuma goga gurmi ake yi saboda tsabar gajiyar da ke jikinsu. Kaltum na runtse idanuwanta, barci mai daɗi ne ya kwashe ta, amma fa bata kai minti 30 ba ta ji ta yi wata irin mummunan firgita. Ta zabura ta buɗe ido, a zaune da ɓas ta tsinci kanta. Ga duhu ɗakin, ko tafin hannunka baka iya gani. Ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, sai ta ga kamar wani mutum ne dogo da fararen kaya a tsaye a bakin ƙofa yana tunkaro ta. To masu sauraron mu, domin jin yadda labarin wannan littafi zai ci gaba, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hawawu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'an da ta ɗaukar min shirin a faifai Rahila Solomon. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.